Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ta tabbata Hafsa Chuchu na da cutar damuwa, bai kamata a yi mata kasafi ba. Amsa laifinta ba shi zai saka a hukunta ta ba. A ci gaba da kawo muku yadda ake fitar da bayanai kan lamarin Hafsa Chuchu. Babiyana ta bayyana wasu bayanai da ta binciko game da lamarin da ya ɗauki hankali, wanda wasu daga bayanan nata na ƙarfafa zargin alaƙar sirri tsakaninta da marigayi Nafi'u. Inda bayan ta gama kawo jawabin nata, ta sake wani bidiyon tana kuka gami da nasiha ga mata kan irin taɓargazar da suke yi.
Akwai irin abubuwan da ya kamata mu rinka mai da hankali a kansu a matsayinmu na Hausa individual, amma ba ma mai da hankalinmu kai. Well, idan abu ya shige muku duhu, nakan je in yi bincike, iya bincike, in nemo muku abubuwan da suke faruwa. To, asalin labarin Shushu dai da wancan saurayin, Shushu tun tana gidan mijinta babu abin da Shushu ba ta yi. Asali ma mijin Shushu ba shi da komai. Shi yayan Shushu shi ya gina musu gida a wannan unguwa uku. Ya ɗauko Shushu da mijinta, ya yi furnishing da komai, ya ɗauko Shushu ya dawo da ita nan. Kun ji ɗaya. Dangin Shushu ba su san tana da wani dangi shi yaya ba. 24/7 suna tare, in tana wajen aiki Shushu suna tare. Duk in za ta koma gida sai ta biya inda yake ta ɗauko shi. Suna rayuwa, suna rayuwa, suna rayuwa, babu wanda ya taɓa raising finger ya ce ga abin da yake faruwa. Iyayen Shushu ba masu kuɗi ba ne, but still Shushu tana abubuwan da kai ma ka san is questionable. Shushu tana da aure, amma Shushu ba irin abin da ka san macen da ba ta tsoron Allah Shushu tana yi. Ni na so a ce abin bai ƙare akan yaya ba, akan Shushu ya ƙare. Allah ya saukan mata da izinin abin da ta yi. Saboda daga bakin budurwarta wadda take cewa tana son ta, akwai lokacin da ya taɓa shi ƙolan mijinta ya taɓa kama chat ɗinsu tana yi wa mace. In na faɗa muku sunanta za ku santa. 'Yar fim ce kuma sannan 'yar TikTok ce. Tana yi mata chatting na soyayya. Sai mijin ya kama ya gani, sai ya ce ya haka, ya neman mata wa'azi. Sai take gaya mata kan cewa eh, mijina ya kama ki wai, har ita wacce ta tsorata. Ta ce ke da Allah share shi, na gama da shi sai yadda na yi da shi, bla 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 bla. Suka je umra sun dawo, of recent sun je umra sun dawo, ba su je da mijin nan ba. Ku duba baya, wannan lavish sunan da aka yi na last year, ko kuma in ce farkon shekarar nan, yaya ne ya yi sponsoring sunan nan. Yaya shi ke siyan kayan abinci ya kai gidan mijin Shushu. Yaya shi ke komai abin da miji zai yi. So he's been fed up and tired of irin wannan rayuwar, sai ya ce ba zai iya ba, shi aure zai yi. Shi ne fa nan fa ban mi ya tashi. Ta ce billahi lazi huwar rahmani ba wanda zai yi aure, kan ya yi aure gwara ta kashe kanta. To shine aka rinka kici-kici da ya hana ta. Da ya hana ta, ta je ta yanke ta fito, wannan kishin abun kar ya aure su rabu. Ta ɗau wuƙa ta daddaba mai. Ba fa wanda yake mahaukaci. No matter how you cover cover things, Allah sai ya to duk abin da kake yi. Na zo gare ku matan aure da kuke bin maza, duk abin da kake ka kashe auren ka je kai abin da za ka yi, wallahi haƙƙin sunnan ma'aiki ba zai barka ba. Ba zai barka ba. Ba ta yadda za a yi from nowhere ki tashi mai miki alheri shi yake miki komai a rayuwarki. Kuma sannan kuna cewa wai shi yaya shi yaron mijinta ne, to ba wanda bai san yaya shine mai kuɗin ba. Shine money machine ɗin. Mijinta ba shi da ko sisi, uban kowa ya sani. In ba ku sani ba ku je ku bincika, yaya shi yake komai daidai da ruwan da za a sha a gidan shi yake siye, shi yake komai, mai kuɗi ne, ba wanda bai san yana da rufin asirinsa ba daidai gwargwado. Shi wancan ƙolan ba shi da komai. To don haka in za a yi adalci, a yi adalci, a bincika, ba wani wanda ba shi da hankali a ciki. Ba wani sai mutum ya zo ya laifi sai a zo ana cewa wai ba shi da hankali, he is depressed. Wa wanda yake fama da depression ya fita daban. Kai kuma ƙolo, kai ne babban munafiki da ana aikata abubuwa under your roof saboda kwaɗayi ba za ka iya fitowa ka faɗa ba. Wallahi Allah dai ya kyauta, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Gaskiya ita ce wannan gaskiya iya abin da ya faru. Amma ku ɓoye, ku ɓoye, ku ɓoye ba zai hana gaskiya from surfacing ba. Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara.
Salamu alaikum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi da ya je Isra'i da Mi'raji ya ga mata mu muka fi kowa yawa a wuta.
Yanayin abubuwan da muke yi a yanzu kawai saboda abun duniya, saboda mu samu kuɗi, duk shine fa wannan abun fa da muke yi fa. Hawa a ce ki aure kina da miji a gida, a ce kina da saurayi a waje, wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin masifa ne. Duk wanda ya shiga hurumin Allah, wallahi sai Allah ya wulaƙanta shi. Duk yadda za ka yi wa ƙarya kwaskwarima, wallahi ba taɓa canzawa daga sunan ƙarya. Wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin masifa ne. Ina tausayin mu mata, wallahi shi ya sa muka fi yawa a wuta. Yanzu na gane me yasa aka ce mun fi yawa a wuta. Me kake nema? Kawai ki ƙarya, ki saka lace, ki saka gwal, ki hau mota, ki nuna gidanki kawai saboda a ce wai kin fi yar uwarki mace. To da kika fi ta sai me? Shekara nawa ne a gidan duniya? Sittuna ne a saba'una. Ka mutu an sa ka a cikin ƙasa, an tona rami an sa ka, daga kai sai halinka wallahi. To ba farko mai kyau ba, ƙarshen. Wallahi, wallahi mu yi wa kanmu faɗa. Wai sai ka yi abu wai saboda son zuciya, wai sai ka ce wai ba ka da lafiya ko kuma kana da taɓin hankali ko wani abu. Ai mahaukaci bai san yayi wanka ba, bai san yayi kwalliya ba, bai kuma bai.
A yayin da ake wannan kuma sai wani sautin murya Hafsan ya fita, wanda tun kafin ta kai ga aikata ɗanyen aikin da ta yi ne, wanda da bakin da take bayyana tana fama da cutar damuwa.
Nake ma in share saboda baka da lafiyar ma da zaka iya dealing da mutane. Baka da. Yanzu wani rana ɗaya in ya gama yanda kake a zahiri, a'a, yanda kake in ciwon ka ya matsa ko kuma yanda kake in kana cikin wani yanayi, la wani ko marmarin kallon ka ba zai ƙare ba, wani gudan ka zai yi. Wani zai ce ya aka yi ma ka haɗu da wannan. Saboda musamman irin cuta irin nawa, yanda Hausawa ma suke ɗauka kamar ciwon hauka ne. Haka Hausawa mu suke ɗauka. Alhamdulillah, labarin abin da ya faru. Ni ba irin like ina fama da depression and anxiety disorder tun I think 2006 ne ma, tun ba a san abin ba, tun ana 2016 kai, tun ana tunanin abin aljanu, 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 har dai ba a tashi ma gane ba sai 2019 aka fara gane me, aka fara ganin doctor. So na zo na fara TikTok 2020 lokacin.
A bayanin wani ɗan TikTok mai suna Nazir ya kasai ya musanta cewa tana da cutar damuwar da ta so kashe kanta tunda har ta san ta je kemis a gyara mata raunin da aka yi mata. Bata kuma da kashe kan nata ba bayan ta kashe wanda ke hana ta kashe kan nata. Sai dai a ƙarshe ya ƙare ga kira ga masu yi mata ƙazafin alaƙa da abokin mijin nata, inda ya ce:
Rainin hankali. Wato kin kashe wanda ya hana ki kashe kanki. Maimakon da kika kashe shin ki kashe kanki, sai kika tafi kemis a gyara miki raunin da kika ji a lokacin da kike ƙoƙarin ki kashe shi. Haba, ina hankali zai ɗauki wannan zance? Sai aka samu wasu fasikai, fajirai, 'ya'yan iska marasa daraja, marasa mutunci, sai suka ƙirƙiri labarin ƙarya suke yaɗawa. Ai dama saurayinta ne, ai a gidan ma yake da zama, ai ana zargin ɗan da ta haifa ma ba ɗan mijinta ba ne, ɗansa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fa ji tsoron Allah, mu tuna fa za mu mutu mu tadda Ubangiji. Wannan fa rayuwar da muke a duniya temporary ce, rayuwar lahira ita ce dawwammamiyar rayuwa. Me za a ba ku har da kuka ɗauki wannan labari kuka ƙirƙira kuke yaɗawa? Kuna zagin 'yan wasan Hausa, kuna ce musu fasikai. Wallahi ku ne fasikai fajirai, domin su suka rubuta labari ne wanda zai nishaɗantar da mutane su samu abin da za su kai su ci abinci. Ku kuwa kuna ƙirƙirar labari ne da zai haifar da ruɗani da fitina a ban ƙasa. Allah ya shirye ku idan masu shiryuwa ne ku, in ba za ku shirye ba Allah ya mana maganin ku. Mutumin nan fa ta tabbata yana da gida nasa na kansa da yake zaune. Ya zo ya rashin lafiya ya kwanta, ya tashi, maimakon ya je ya zauna a gidansa shi kaɗai, Saboda alaƙar da ke tsakaninsu da mijinta da shi, suka ce ya dawo gidansu ya zauna saboda a riƙa bashi kulawan da ya dace. Ashe an jawo shi ne saboda a ɗauki rayuwarsa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ku kuma masu yaɗa wannan fitina, masu yi ƙirƙirar labari na ƙarya kuna yaɗawa, Allah ya yi mana maganin ku idan masu shiryuwa ne ku. Muna kira ga jami'an tsaro da a yi wa wannan mata hukunci da daidai da abin da ta aikata, domin ikirari ba a ma buƙatar shaida a nan. Ai ta yi ikirari da kanta, shi kuma ikirari yana kau da shaidu ne. Tunda ta yi ikirari da kanta, ta ce ita ta kashe shi, a gaggauta a yi mata hukunci a kashe ta domin ya zama izina ga 'yan baya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Shi ko a bayaninsa, Barista Bashir, wani lauyan da ke kawo bayanai kan shari'a da wayar da kai a dandalin TikTok kan kotu da shari'a, ya bayyana dan bata amsa da bakinta cewa ita ta kashe shi, ba shi yake nufin za a hukunta ta ba, sai abin da aka gabata a kotu. Iya amsa wata a gaban 'yan sanda ba shine zai tabbatar da za a hukunta ta ba. In aka je kotu, alƙalma za su iya canzawa, kamar yadda ta fara a shari'a Hanifa da Abdulmalik.
Shin a ƙa'idan shari'a, amsa cewa kai ka aikata laifi a laifi manya wanda ake kiransu capital offenses, kamar kisan kai ko wani laifi da hukuncinsa kisa ne ko kuma ɗaurin rai da rai. Shin ka amsa cewa kai kai, wato wanda ake kiransa confessional statement, abinda ake kira confessional statement, ka amsa a gaban alkali ko a gaban ɗan sanda, shin ya wadatar a hukunta ka? Ka'idan ita ce a'a. Iya ka amsa cewa ni na aikata laifi a capital offense bai tabbatar da cewa za a maka hukuncin kai ka aikata ba, saboda wasu wani dalili da ake cewa gwanda ka sake mutum 100 masu laifi su tafi akan ka hukunta mutum ɗaya wadda ba shi da laifi. Ka'idan tana bayani akan cewa misali yanzu abubuwa na iya faruwa ya sa ka iya furta kai kai abu wanda a zahiri kuma ba kai kai abu ba. Yanzu kai tunani a rayuwanka, akwai wani abubuwa da za ta iya ka taɓa amsa cewa kai kai saboda kawai ka guje wani abu, duk da cewa ba kai kai wannan abun ba. To irin abin da ake so a guje wa kenan shine sai sa ka'idan shine ko da a gaban kotu ne, idan mutum ya yi kisa aka ce ne ka yi kisan nan, sai ya ce eh, to alkali doka ta ce masa ya rubuta a'a. Su prosecutor su za su sake kawo da wasu ƙarin hujjoji da za su tabbatar da cewa wannan da ake zargi shi ya aikata wannan laifi. To saboda haka kesin da ya faru na Kano nan na wannan mata, ta iya yiwuwa ita ta yi, ta iya yiwuwa ba ita ta yi ba. Yanzu yana kan su prosecutors in sun zo su karo wasu hujjoji da za su tabbatar da cewa ita ta yi, amma iya amsa wanda ta yi ba shine abin da zai sa a hukunta ta akan wannan laifi ba. Wannan shine ƙa'idar shari'a, saboda wasu abubuwa da yawa suna faruwa da aka iya ganin an kai mutum kotu, duk da a zahiri ya furta cewa shi, daga baka ji an wanke shi. Duk da ba wai na ce fa abubuwa ba sa faruwa ba, abubuwa da yawa suna faruwa. Kusan kashi 90 da wani abu cikin 100 na cases da kake ga ake sake mutane su gudu, suna aikatawan saboda kawai wani influence ne na wasu kuɗi ko wani abu makamancin haka. Kun san yadda ƙasar tamu take. To me za ku iya cewa game da wannan abu? Ina sai na ji ku a comment section. Allah sa mu dace, Allah ya kare mana zuciyarmu daga aikata irin waɗannan munanan abubuwa. Na gode, sai an jima. Sunana Barista Bashir.